Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Wato cases na rape da kuma kashe-kashen yara bayan an bata su ya zama wani bala'i ne. Dama ana yi, yanzu kuma da COVID-19 din abin ta karu, hankalin kowa ya tashi. Ina ne muna ƙoƙari muna wayar da kan jama'a a tabbata duk wanda aka kama zai face hukuma. Mata a kula, a sa ido akan ya'yan mata. Kuma muna kira da babban murya a samo mobile court, idan an samo irin wannan case nan da nan an kadda shi.
Ministar ayyukan da suka shafi mata kenan, Pauline Tallen, da bayani kan matakin da ya kamata a ɗauka na yaƙi da matsalar fyaɗe a Najeriya. Duk da kiraye-kirayen da masu fafutukar kare yara ke yi saboda matsalolin fyaɗe na baya-bayan nan, lamarin dai na ƙaruwa, inda ake zargin wani ɗan shekara 25 da yi wa wata dattijuwa mai shekara 70 fyaɗe a jihar Ogun. Batun da ya jawo muhawara a majalisun tarayyar Najeriya. Ɗan majalisar wakilai Dr. Shehu Wamban Koko, mai wakiltar mazaɓar Koko na jihar Kebbi a tarayyar Najeriya, ya bayyana cewa
An yi awa 4 ana tattaunawa, abin har yayi zafi a cikin zauren majalisa saboda kudurin da Honorable Rotimi a jihar Lagos ya kawo a majalisa akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar na fyaɗe da kuma rashin bincike da 'yan sanda suke yi saboda a tabbatar da wanda suke fyaɗen ma'aikata. Wani lokacin aka je kotu akan watsar da abu. Ana jan hankalin Inspector General of Police na ƙasa da ya gaugawa ya buɗe ofisoshin 'yan sanda na ƙasa, kuma a sa mata 'yan sanda su shugabanci wannan sashe na bincike akan fyaɗe. Akwai wanda ya kawo ƙudurin cewa duk wanda aka kama ya yi fyaɗe akan yarinya yar shekara 3 ko shekara 4 a dandake shi. Iyayenmu mata suna jin kunya su je su kai ƙara wurin 'yan sanda su ce an yi wa wanci fyaɗe ko an yi wani dalili, kuma za a ce wannan yarinya idan aka tona mata asiri ba ta samu miji ba. To mun yi kira ga National Orientation Agency ta ƙasa ta wayo ma al'ummar ƙasar nan hankali. Ba shakka duk wanda aka aikata wannan abu akan yarinya karama ko babba su je su kai ƙara.
A wani ɓangare kuwa, gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe cewa ya
Irin maganganu irin na fyaɗe da sauransu, wannan abin da ya shafi duniya ne baki ɗaya. Dole al'umma su tashi su farga, kowa da ya zama da ruwansa a cikin wannan al'amari, a kare mutuncin mata, a kare mutuncin 'ya'ya mata, su ga cewar ba a yi watsi da su ba, a ga cewa hukumomi kuma a yi dokoki da zai kare martaba na 'ya'ya mata da sauransu.
Muryar wata 'yar shekara 4 kenan wanda ake zargin malamin makarantarta ya yi mata fyaɗe.
Drop me in the chemist. When I get there, I met a woman. A woman is the owner of the chemist. I said, "Ah, this is a woman, you cannot know what is wrong with this my daughter. What make you to drop me here? Let's go to the hospital." He said, no, the woman opened my daughter. Everywhere was injury.
Mahaifiyar yarinya 'yar shekara 4 da aka yi wa fyaɗe kenan tana cikin damuwa. A ranar Alhamis ne dai 'yan majalisar wakilan Najeriya suka yi watsi da ƙudurin neman a daddage duk wanda ya yi wa yarinya ƙarama fyaɗe da Honorable James Faleke, mai wakiltar mazaɓar Ikeja na jihar Legas a tarayyar Najeriya, ya gabatar, inda wasu 'yan majalisa suka amince a koma yin amfani da gundarin dokar ɗaurin rai da rai. Kazalika 'yan majalisar dokokin jihar Osun ma sun amince da ɗaurin rai da rai ga duk wanda ya aikata fyaɗe, kuma duk wanda ya yi yunƙuri shi ma ya shafe shekara 14 a kurkuku. Da ƙarshe dai Sheikh Nasir Falaki ya yi bayani akan hukuncin da addinin Islama ya tanadar ga duk wanda ya aikata fyaɗe da haka.
Shi fyaɗe babban abin bakin ciki ne wanda addinin Musulunci ya hana. Idan mutum ya kasance ya taɓa yin aure, to an tabbatar da hukuncin da yake kansa shine za a raba shi da rayuwarsa. Wanda ko ba su taɓa yin aure ba, hukuncin da addini ya ba da shine za a yi musu bulala, shine na je ka ka gyara halinka.
Halima Abdulra'uf.